Salati ga Ubangidan halitta baki ɗaya.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Da annabi muka san akwai, muke bayyana gaskiya.
Idan haske yawa, dare kan zama safiya, da an yi wajen shugaba masoyansa mu firfito.
Ku zo ku ji saƙon bana.
Cikin tafiyar ambato.
Eh, muna nan dai kan bakan mu sai ranar ta fito.
Zo ku ji saƙon bana.
Cikin tafiyar ambato.
Muna nan dai kan bakan mu sai ranar ta fito.
Abokanmu daban-daban, muna kan manufa ɗaya.
Muna yin tafiya guda cikin annabi bai ɗaya.
Bukatar mu a zuciyar ku wurɗa ƙwaya ɗaya, mu daina ganin kanmu sai abin da muke ambato. Kuna ƙaunar shugaba, ba zan iya manta ku ba.
Kana san na jamul huda, ba ma iya ware ka ba.
Cikin lamarin mai gida ba a bar mu a baya ba, mu so juna don abin yabo, sirrin ambato. Masoyin mai son ka ai masoyi ne, ‘yan uwa.
Ku ƙyale duka wanda zuciyarsa take yin rawa.
Cikin tafiyar babu waiwaye ko neman ruwa, da gaske ake yi kawai idan an ce an fito. Gaba ɗaya one family muke lamarin mai gida.
Cikin tafiyar ambatansa ba ma jin gargada.
Cikin kwansan zuciyar mu mu sai baharun nada, da daɗi da wuya muna cikin tawagar ambato.
Ku zo ku ji saƙon bana.
Cikin tafiyar ambato.
Muna nan dai kan bakan mu sai ranar ta fito.
Daidai da sanda abin yana ƙara motsawa, duk mai rabo zai san ki ko bai fahimta ba. Allahu akbar, Zahra ba dai mukami ba.
Daidai da sanda abin yana ƙara motsawa, duk mai rabo zai soki ko bai fahimta ba. Allahu akbar, Zara ba dai mukami ba.
Yau ma salati gun abin so abin ƙauna, sha ambatan bayi da Allah muradina, moɗi ka yi masa sauta jallin kaburina, taskar ra'ufu rahimu ba za ta ƙare ba. Bayi ku sha kurumun ku, lamarin na Allah ne, dan sai da Zahra gane ta aiki ne, kowa ya ɗebi rabansa, ni na waƙa ne, dukkan wani Allah ba zai canza tsarin ba. Komai ya zo ku zai tarar sidiya babba, barka da war haka Zahra babba diyar babba, kun sabai ni kuma ba zan kora aikin ba, daga assalamu alaiki ban san ragowar ba. Ki ba wa kanki da kanki waccan buƙatar dai, da wanke girjina da haske lumanar dai, sai da ki bayyana kanki ta cikin kasidar dai, a fahimci kun fa ya kunu ba sai ta Allah ba. Wata rayuwar ma babu sai inda aikinta, wani arzikin ba a gani sai a taskarta, wata fassarar sai mai karatu a ɗakinta, duk inda ba ita to ba zan nemi Allah ba sani.
Sanda abin yana ƙara motsawa, duk mai rabo zai soki ko bai fahimta ba. Allahu akbar, Zara ba dai mukami ba.
Masu rarrashi maganin abin ban haushi, assalamu alaikum farin cikin kukana.
Masu rarrashi maganin abun ban haushi, assalamu alaikum farin cikin kukana.
Shugaba kai ka kira ni, ni da ba ko ba, shugaba har ka je ni inda ban kai nan ba.
Shugaba, in ba ku ba ban tuno komai ba, shugaba madalla da san ku ne mun rana. In na duba rauba nake gani dama na, dan ko ƙofar Jibrilu gata nan a gona. Gani kan dakalin salihai gwanin daɗi na, mai nake fuskanta cikar abin nema na. Sai na kama salatai ina ta ɗebo haske, gani har gindin maganin ashe na warke. Tsaf nake ji na tun da an nufa na ɗauke, baituka zan yi na kai wa mai gidan kukana. Assalamu alaikum matattarar ayoyi, assalamu alaikum majinginar rayoyi, assalamu alaikum tasarrufin hanyoyi, mai wa ma arsalnaka ambatan sarki na. Sallama ta ga wadatuwar halitta fardi, sallama ga wakilin kaɗai ta ka alhadi, sallama ga mahangar ilahu almahamudi, shugaba amsawar ku ce kaɗai fatana. In na dace sautin ku bai kama da na kowa, in ka so in ji sai in ji ko kuke amsawa. Shugaba ku haramta wa zuciya ta jewa, ki ta bani yaƙini cikin abin dubana. Shugaba yau ma zuciyar na kawo gyara, kai kaɗai ne likitanta mai mabuɗan tsira. Inda daidaita gaban ku babu sauran ƙara, kar ka duba rashin kyanta karbiya gata na. Tsarkake ta ka wanke ta kuma ka daidaita ta, ta yi ado da kulawar ku in ka alkinta ta. Shugaba tun kan in faɗa ka san manufata, tarkacen ɗan kafi ya bar cikin kirjina. Shugaba ga wata zuciya ku bar ta gaban ku, ya Rasulallah kar ta gane komai sai ku. Ya Rasulallah kar ta gane komai sai ku. Ya Rasulallah kar ta gane komai sai ku. Da haburin da nake kusa cikin hasken ku, kuma ku ba ta sabati da kanku ga kukana. Ko yabo ko zagi ta ji su komai daidai, samuwa da rashi duk su zo gabanta a daidai. Ɗaukaka kaskanci ta ji su sun mata daidai, ku kaɗai ne manufarta ya abin kallona. Ya wadatacce mai rabawa kowa gata, ya suturtacce mai suturta komai fata, ya amintacce mai iyawa bayi mafita. Ban iya ba kuma ba zan iya ba ga rauni na.
Masu rashi maganin abun ban haushi, assalamu alaikum farin cikin kukana.
In ba ita sai a mance da mu kuma ba ranar tunawa da mu. In ba ita sai a watsar da mu kuma ba ranar kulawa da mu. In ba ita sai a kayar da mu kuma ba wani wanda zai ta da mu. In ba ita sai a bautar da mu a shafe masu yantar da mu. Da ba ita sai a kulla kofofin tsira ai ta yi babu mu. Da ba ita babu sauran rabo sai dai halaka ta karar da mu. Da ba ita da kwa mun yin wata sannan kuma babu mai ci da mu. Da ba ita to kishi za mu fuskanta kuma babu mai sha da mu. Rahamar Allah mahaifinta ne, ladaful malakutu babanta ne, nurul anwari haskenta ne, sirrul asrar sirrinta ne, najamul kaunai ne gatanta ne. Hasken Allah mahaifinta ne, komai aka tanada nasu ne, girma da isa a bayanta ne, matsayi da kadai ta kana su ne. Musuluncin ma na babanta ne, kayan ciki duka kadarar su ne, duk mai rai to muridinta ne, kuma duk shurafa'u 'ya'yanta ne. Kowa ka tuna maroƙinta ne, duk mai girma da girmanta ne, duk mai haske da haskenta ne, ya rabauta dukan mu mun sallama. Ce musu babu ƙofar shiga sai hanyar Sayyida Fadima.
Ce musu babu ƙofar shiga sai hanyar Sayyida Fadima.
Wani haske ne yake tartsatsi daga motsin yar Shafi'ul Wara. Ba babban tanadi ko rabo sai bayan Zahra ta yunkura. Idan gaggamar ta ba ta ginu hasken madaniya ne ke tsira. Gadarar rai gadarar jiki mai ja da isar ta sai kafira. Kyamara da za ta ɗau shugaba in an Shi hoton ki ne, kuma inda za a ɗauke ki hoto nan ma dole hotonsa ne. Ashe ke ce ciki shi waje, ko ke waje shi ciki na ki ne. Yanar ku da ke ki kare a shi na bar su a nan abin sirri ne. Malikatu wanda bai bi ki ba, wallahi ba zai bi Allahu ba. Shafi'atu wanda bai so ki ba, to Allah ma ba zai so shi ba. Wasilatu sai da ke za a samu ma'aiki, ba a zancen mu ba. Kofar raina na hanyar jiki mashigar da ya ce diyar shugaba.
Ce musu babu ƙofar shiga sai hanyar Sayyada Fadima.
Soyayyar ka ce a kwance a kirjina, in har ban faɗi ba zan mutu maulana. Billahi azimi soyayya ta yi, ta fi zuma da magani da ruwan sanyi. Allah taimake ni in nan na da bayi, in so annabinka ba da iyaka ba. Salli alaihi ya makagin kirjina, ka san me ka ajiye a cikin raina, wanda idan ka so yakan zo bakina, sai na yi tumbuɗinsa ba da sanina ba. Wata ran zuciyar ta cije ta yi ƙarfi, sannan ne jikin yake ɗaukar zafi. Kullum rijiyar tana da ɗayan zurfi, ko hanyar fita ba zan iya hanga ba. Labbaikum uban halitta rabbani, ya alaman shuhudi ga wani mai rauni, ya kare a wuddu ya koma afani, bayan ambatanka bai san da kwai ba. Tallafi zuciyar ta zauna maulana, don wallahi ta fi ƙarfin kirjina, sai kun zo da kanku dole masoyina, in baka zo ba to ba zan iya motsi ba. San ka nake da gaskiyar so tatacce, wai kuma so nake na san ka amintacce, wannan ce ta sa na kan zama zautacce, in zama gani sai ka ce kuma bani ba. Na zaɓe kutin cikin yarin tata, ku na sani kuruciya da samartata, kowane lokaci ganin ku nake fata, ban iya ɓoye so ba, ban san da zato ba. In na yi ɗuf na tunani wata rana, sai na ji ana jira kan kirjina, in bita can a toshe can haka zan kwana, ba nutsuwa gare ni in ban yi zuba ba. Sai baiwar yabo ta zo ta suturta ni, a zubo mun dubu na furta guda waini, murkususin da zuciyar ke sanya ni. Ban taɓa fargaba ba, ban taɓa tsoro ba, ban taɓa fargaba ba, ban taɓa tsoro ba, dan na san da sannu so zai mun rana, ƙauna za ta sanya tabbas a zatona, wata ran za a bangamo da masoyina, rai da rabo ba za su daina abota ba, rai da rabo ba za su daina abota ba, rai da rabo ba za su daina abota ba. Ya alamal huda a ƙara suturta ni, ai mun garkuwa da kaidin shaidani, a ɗimautar da shi a sasha ruɗani, ba zai sarrabo cikin aikina ba. Annaba an ka yarda ni ne ba su ba, annabi an ka yarda su ne ba ni ba, annabi in ka yarda kai ne ba mu ba, haka ɗin zai fi bantina ma komai ba.
Soyayyar ka ce a kwanta kirjina, in har ban faɗi ba zan mutu maulana.
Allah sarki Fadiman dai.
Allah sarki.
Ke bayani babu ruwanmu da jalli joga, ba neman jama'a take ba, ko ta ina ta tara zuga. In ka so ta nace ruwanka, in ka ki kai za a jibga. An gama ɗaukaka ambatanta, ta cika har ta ya gariga.
Allah sarki faɗi wanne.
In a gida ba a batunta, kan gone kar ku garaje. In malam baya batunta, ya zama mushe sai kudaje. Komai in ba a yi dabinta, al'amarin ba inda zai je. Ni na faɗa ku gaya wa kowa, faɗi mace hasken gidaje.
Allah sarki faɗi wanne.
Mace in ba ta yin batulu, tattara yar banza a shara. In namijin ne bai da shauki, to kuwa keken auri kura. Sai a cikin ta ake kwatance, nan gun ba a nuna kara. Babu kawaici ba mutunci ga wanda ya bar ta mu fara kora.
Allah sarki faɗi wanne.
Ya ɗaya ta ɗara duk halitta, ta wuce ma haka kun ji zance. Dan Allah jama'a ku duba yadda take sabunta dace. Mamakin girman batulu ya sa kowa ya ɗimauce. Malam tattara hankalinka, don yau ba wani kauce-kauce.
Allah sarki faɗi wanne.
Ga ta a fili, ga ta ɓoye, ga ta cikin manyan kiraza, ga ta a zati, ga ta ruhi, in ka jiye nauyi ka canza. Wadda take da abin gadara, ba wata ‘ya'in ga aziza, mulkin Allah na gidansu, ko gashin yabun na kaza. Barka da zuwa shugabata, barka da zuwa wanzuwata, barka da zuwa rayuwata, barka da zuwa takamata, barka da zuwa garkuwata, barka da zuwa faruwata, barka da zuwa karuwata, barka da zuwa suturata, mai asalin kamshi batula, mai feshin haske jamila, mai kyautar nutsuwa jalila, mai takun girma wasila, mai girman daraja wakila, mai babban zati akila, mai tarin haiba jalila, mai ƙarfin iko adila. Sannu da sauka wacce ba ta zuwa sai an daidaita kowa, sannu da sauka wacce motsin zuwan teke tayar da gawa, sannu da sauka wadda ran haihuwar ta kai tarban ya baiwa. Imara balale da zuwan ɗaya mai kamar du, imara balale da zuwan yardar wahidu, imara balale da faridatu yar faridu, lale lale, imara balale da adan halara ta fardu. Ba mai saɓani da sa'a idan kika zo gu yar fiyayye, sai a ji kamshi na ta tashi, ga wani sanyi lafiyayye, ga kuma haske na ta sauka na sirrin zati kewayayye. Ki mana alfarmar ganin ki cikin alkhairi faifaye.
Allah sarki faɗi wanne.
Ga tafsirin ɗaya ‘yan mamurke baki ɗaya ɗaya.
Ga tafsirin ɗaya yan uwa mu riƙe baki ɗaya ɗaya.
To kai mai tambaya zo ga amsar ka gaba ɗaya. Allahu da annabi mun ce ɗaya ne a cikin ɗaya. Komai fili yake ba a yansu sai an iya tafiya a cikin ɗaya. To kai sai an iya wariya. Yau zan yi fashin baki insha Allahu da gaskiya ɗaya. Buɗin waƙar na ce daga farko ya ahadun ɗaya. Gaban sirrin ɗaya wato ɗaya ne zai ban ɗaya. Shi ne sirrin sanin Allah daga annabi kunjiya. Tafiyar mu cikin ɗaya to kai bai nunin kafiya. Manufa tsantsa a annabi kenan zalla bariya ɗaya. A salatin sai na ce shi ma ai mai sufa ɗaya. Ɗaya ne zai wa ɗaya lamari ɗaya surar tsintsiya. Ya ɗaya komai na girman isa ga ma'aiki bai ɗaya. A saman kashafin ɗaya nan ga mai daraja ɗaya. In dai ga shugaba to komai babu gaba ɗaya ɗaya. Daga nan kuma sai na tashi na fara kirawo ‘yan ɗaya. Dan su ne za su gane abin da na ce baki ɗaya. A tsarkake zuciya shine an buɗe ajin ɗaya. A taru guri ɗaya sannan a yi bai ɗaya. Wato a ɗayanta annabi dan Allah ƙwaya ɗaya. Ɗaya ga watan ɗaya ruhi da jiki su zamo ɗaya. Muka yi tafiya ɗaya duka mun nufi annabi bai ɗaya. Cikin mota ɗaya an bato kenan manufa ɗaya. Kayan mu iri ɗaya wato zarafi ɗaya. Tafiya a cikin ma'aiki tsantsa ba wata kauciya ɗaya.
Ga tafsirin ɗaya yan uwa mu riƙe baki ɗaya ɗaya.
Shiga haula ina mafaka da matsera, mutum da mutum, aljan da mutum, dabba da mutum, sikara shedan da mutum, Allah da mutum, kuma waye zai mana gyara? Kai can ka mutum, wadaran ka mutum, turɗin ka mutum, ba saura. Da kanka kake da darusa rabanka, kana watsar da mafara. Mutum ya amanta mai asalinsa kamar bai san da tabo ba. Mutum ya manta abin da ya sa aka yi shi kamar ba shi ba. Mutum ya yarda da cinsa da shansa, ba zai iya kaga guda ba. Mutum ya san a cikin ajalinsa ba zai iya ƙara kaɗan ba. Mutum ka tina in ka mance, Allahu ba zai mance ba. Kangi da matsi, kunci, halaka ba su raina faɗin masana ba. Duk wanda ya bar manzan Allah ba zai ga abin da ya so ba. Ana wani hali kai jama'a, rai bai kama da jiki ba. Mafita a gabas kuma an yi kudu, ban gane ina aka je ba. Matuƙar tafiyar haka za ta tafi, to rai ɗaya ba zai sha ba.
Ba zai cinye sakaina zara idan ba ke kika zama. Halitta ta shiga ruɗani kuma ta rasa mai mata gata.
Daina kike ne yar manzan Allah Fadima ummu abiha? Idan kudira na nan a gidan ku, ki canza shirin tafariha. Ki sa aka war da abin da ya gagara ba wahala mamduha. Ki kora halitta gun baban ki cikin ludufin ki fariha. Malikatu komai ya ci rafa, ki gafarce mu wajiha. Idan ba ake ba, ina wani mai iya gyara abin da ya saura? Idan ba ake ba, ina wani mai iya kaiwa annabi kara? Idan ba ake ba, ina wani mai iya yi wa halitta gyara? Idan ba ake ba, dawa Allah da ma'aiki ke yin hira? Ki zo ki ji kanmu, ki ba mu kulawa, maulati makahura. Ki sa ai kun fa kunu ta siffar kana a tashin farko. Ki ce ka'im ya fito fili haka dan lamarin da ya ɗauko. Ki yarda da kanki, ki zam jagorar zamanin mu, ki sako. Ki sa hannunki cikin yanayin mu matattun na musu farko. Ki ƙara sakar mana alfarmar ki da albarkar ki mutako.
Ruwa zai cinye sakaina zara idan ba ke kika zama. Halitta ta shiga ruɗani kuma ta rasa mai mata gata.
Manzan Allah karimi ne.
Manzon Allah karimi ne.
Shugaba kai ne matsera madafar kowa mai gidan gaske. Shugaba kai ne natijar halittar Allah, na ji na ɗauke. Shugaba in babu kai babu kowa mai aiki a nan take. Shugaba sa'adai ka labbai ka mai mun na wuce yayo aiki.
Ya sayyidina Rasulallah.
Wani girma zantina banda na ku karibu uban gida gaga? Wa zan iya bai wasu banda kai? Soyayya ta tana gunka. A gaban wa zan kife banda ku in ne aka toko ne hauka? In ko na tuno wani ka ne shirka, annabi gafa mayanka.
Ya sayyidina Rasulallah.
Ba girma ba isa ba mukami bayan naka na shaida. Ba motsi banda motsin ka, wannan duk aka wani sun yarda. Ba hukunci sai hukuncin ka, ƙarshen girma mai cikar tsada. Mai Allah mai halitta daban kake, wannan na ji na gada.
Ya sayyidina Rasulallah.
Zuwa a gaban ka tilas ne, ladabi domin ko wajib ne, kame kai ko farilla ne, mance kowa dalili ne, shafe komai misali ne, kuma miƙa wuya mukami ne, shi ne rai mutunci ne, maucewa wajabci ne, kuka dan so abin yi ne, taslimi ko ishara ne, wani girman sai a fadarka, wani zancen sai a raudarka, wani aikin sai a kofarka, wani kyawun sai ga kubbarka, wani hasken sai a ɗakinka, wani shekin sai a rilarka, wani ikon sai a mulkinka, wani sirrin sai a tsarinka, wani gatan sai a layinka, wani yanayin sai ga zatinka, ga wani kamshi babu sai ga ka. Manzan Allah karimi ne, shi jagoran halitta ne, kuma mai tsabar halacci ne, girmansa saman mukami ne, iliminsa irin na Allah ne, shi tinkahon buwaya ne, lamarin sabin a duba ne, mai tasirin jamala ne, mai ɗauke dukan lalura ne, mai tafiyarwa da tsari ne.
Manzon Allah karimi ne.
Ita kadai hujja ce.
Ita kadai hujja ce.
Inda kowa ya tike ta nan take farawa, da babu jiki ita nan take motsawa, inda ba a magana a nan take furtawa, da ba a hawa nan Takawa, inda ba a iya yi a nan take tsarawa, inda ba ƙofa ita ta nan take bullowa, inda komai ya rufe gurin take budewa, inda ba a zuwa ita ta nan take dawowa, inda babu rashi ita a can take karbowa, banda ba shi da rai santa ne yake rayawa, jikin da bai da jiki ita kadai take samarwa, da ita ake farawa, da ita ake karewa, da ita ake tsarawa, da ita ake shiryawa, da ita ake karbowa, da ita ake bayarwa, da ita ake hangowa, da ita ake nunawa, da ita ake tafiyarwa, da ita ake komawa, da ita ake dawowa, da ita ake kudirewa, da ita ake furtawa, da ita ake sadarwa, da ita ake budewa, da ita ake kullewa, da ita ake nusarwa, da ita ake yarjewa, da ita ake yadawa. Ga mai bida samu ce, ga masu shi kari ce, ga mai rabo hanya ce, ga mai jiki sutura ce, ga kasuwa jari ce, ga rayuwa buɗi ce, ga tanadi kadara ce, ga talikai rahama ce, ga duniya ni'ima ce, ga lahira kuɓuta ce, ga ɗan adam daraja ce, ga aljanu nasara ce, ga mala'iku fitila ce, ga mai gani zati ce, ga mara gani kwa ido ce, ga shugaba tsoka ce, hakikanin ruhi ce. Dole ne mu fito mi ta nuna zafin ƙauna, gumbatula na jiladiyar abin zaɓina. Ɗan wasanta nake da gaske ga layina, in kana yi mi in kwa kaki kai ma kauce.
Ita kaɗai wata ce.
Zahra ta yi mun furcin da babu mai furtawa, Zahra ta yi mun suturar da babu mai yayewa, Zahra ta ban ilimin da babu mai shafewa, Zahra ta yi mun zanen da babu mai gogewa, Zahra ta yi mun fentin da babu mai batawa, Zahra ta yi mun kashafin da babu mai toshewa, Zahra ta ban guzurin da babu mai karbewa, Zahra ta yi mun saitin da babu mai kautarwa, Zahra ta yi mun dafa inda babu mai ketawa, Zahra ta ban jalabin da babu mai tsaidawa, Zahra ta bani abin da babu mai ganewa, Zahra ta ɗauken hankali ku zo mi zance.
Ita kaɗai hujja ce.
Nai salatul badi ga annabi tun a farko.
Manzon Allah.
Sai mabuɗi ya bayyana ilhama ta sauko.
Manzon Allah.
Zuciya sai ta cilla take ta ƙara karko.
Manzon Allah.
Ta rufe kanta ta nufi mai ita mai ta tako.
Manzon Allah.
Rayuwar rai akwai daɗi tun ba a can ba.
Manzon Allah.
Inda ba a gani da ido ba a lalibe ba.
Manzon Allah.
Ba ganin babu ji in ba daga zuciya ba.
Manzon Allah.
Hankali rataye shake ba san da shi ba.
Manzon Allah.
Zuciya in ta tsarkaka ba ta ɓoye buya.
Manzon Allah.
Mun sani masu ɗeba haso ke furta ƙarya.
Manzon Allah.
In masoyi ya riski masoyi bai da baya.
Manzon Allah.
Yadda duk za ta juya to gaba ne masoya.
Manzon Allah.
Ko ina yau a tare muke da abin yabona.
Manzon Allah.
Shi yake ɗeba kowace kewa shugabana.
Manzon Allah.
Ya amintar da ni tsoron komai gwanina.
Manzon Allah.
Yayi ta juya ni yadda ya so a dare da rana.
Manzon Allah.
Rayuwata da sansa ta saba babu kowa.
Manzon Allah.
Babu komai halittun duk sun bayu gawa.
Manzon Allah.
Fargaba ta gushe Ahmad ke ban kulawa.
Manzon Allah.
Ba wuya babu daɗi sun zama ɗai da baiwa.
Manzon Allah.
Na yi murna da amsawarsa a rayuwata.
Manzon Allah.
Ci da shana muhalli na 'ya'ya da mata.
Manzon Allah.
Amma yar mun da su lamarinsa suke wa fata.
Manzon Allah.
Ban Da hulɗa da kowa sai mai son sagata. Lokaci na kwa ya zama nasa gaya wa kowa. Inda duk zani ƙaunar ɗaha nake wajewa. Gun masoyansa na zama sirrin ɗeba kewa. Da mun ga junanmu sai ka ga shauƙi na fitowa. A gari na kwani baƙo ne ‘yan uwana. Na yi nan na yi can aikin tafiyar gwanina. Wani abun sai ya faru ba zan ji ba ko gidana. Duk kulawar tana gun annabi wajibina. Ni ina san abin so na ba dan kaɗan ba. Shi na bai rayuwata ba sai kun faɗa ba. Kun ga ban san akwai wani ɗa ba shugaba ba. Sanda Allah ya shafe komai ban iso ba. Sanda Allah ya shafe komai ban iso ba.
Kayan Allah ku sai Allah.
Sai da Zahara sirrin Allah ce a cikin gidan zati.
Kayan Allah ku sai Allah. Sai da Zara sirrin Allah ce a cikin gidan zati.
Subhanallahi Fadima ce sirrin tafiya ala hutu, dan Allah annabin Allah ka taya ni da kai ta hutu. Ka kira ta da duk abin da ka so daga kai zan karɓi ya hutu. Ya Ahmad buɗe na sutu. Inganta cikin ka na ita faɗar matsayinta a kai cikin Allah.
Kayan Allah ku sai Allah.
Maulana ya Aliyu da kai na fake a cikin rubutunmu, ya baban Alhassan da Husaini da kunso yanzu a ba mu. Ku ne fitilar shiga zati da an haska ku a samu, ni ku na riƙe mabuɗinmu. Turafa uku ce a yarda da mumi har mu gama ta ba illa.
Kayan Allah ku sai Allah.
Sai da ki rubuta kanki da kanki da alkalamin masoyinki, Hafiz ya saba babatu soyayyar ce take aiki. Kowa ya ji kar ya ce ni ne, a ce ke ke faɗin kanki, zallar madarar da ba soki. Kullum ke ce gajara ta ƙaunar ki nake da kyau jumla.
Kayan Allah ku sai Allah.
Azal ba ta ganin komai sai abdu guda gaban rabu. Ashe ko babu su ta tarar a tare tasarrufin kurbu. Ita ko Zahara sirri ce a jikin Mahamudu la raibu. In ma da akwai kuce babu, balle tun babu na babu baban su batuli ke sallah.
Kayan Allah ku sai Allah.
Ita ce ‘yar silsilar asali ta rasulu faɗin da ba ƙaidi, a fahimta ko a gane abin wannan sai masu tauhidi. Ku zo mu nutsa mu ƙara shiga mai doki je ka sasirdi, rayayyu su suke idi. Zahara'u da shugaba ɗaya ne a cikin ɗaya rabbu ya kulla.
Kayan Allah ku sai Allah.
Malikatu mai ado da akwai ta jikin Muhammadu la haula, in an san san da ba sanan to an san san da ba Allah. Ilimi bai kai gurin ba azal haka masu sani suke wahala. Allah sarki abin Allah, buwaya in ta bunƙasa bawa ne ke ayyukan Allah.
Kayan Allah ku sai Allah.
An bayyana shi da shi, an ambace shi da shi, Allahu akbar, annabi bai kasan haka ba.
Waye ya zo bai zo ba ke zuwa daga shi.
Wai wa muke nema kuma ga mu tare da shi.
Waye sani ke sanya sani ya ɓuya da shi.
Waye isa ke fuskanta da girma da shi.
Waye rabo ya rabauta da shi ya samu da shi.
Waye ya buya ya bayyana inda babu da shi.
Waye tajallin annabta ya wanzu da shi.
Waye ya doka cikar Allah biya mana shi.
Waye ake haɗa rabbu da abdu tare da shi. Kudira ta girma da shi, zati ya wanzu a shi, ruhi ya rayu da shi, girma ya faru da shi, nasara ta samu da shi, mulki ya mulku da shi, ilimi ya yantu da shi, haske ya hasku da shi, daraja ta tabbata shi, sadu a sadu da shi, girma a girma da shi, baiwa a rayu da shi, komai ya faru da shi, ɓuya ya ɓuya a Shi sannan ya bayyana shi, shi ɗin ya zo daga shi, shi ma zuwansa da shi, ya ɗayanta tare da shi, aka san shi tare da shi, aka girmama shi da shi, aka tsorace shi da shi, aka bi shi tare da shi, aka bautace shi da shi, aka so shi tun da shi, shi ne ya kai mu gashi, shi ko ya so mu da shi, ta zo daga shi, ta koma da shi, ga abdu ga ma'abudu bil haqqi na yi gaba. In an nufe shi anan sai dai a ganka anan, in an biɗe shi a can kuma sai a ji ka a can, in sun zace shi anan kai ke jiran su anan, duk mai nufin Allah kai zai bi bai bata ba. Ilimin saman ilimi shi za mu sha daga can, kafin mu shayar sai mun hau zuwa sama can. Buga mun ta hassu a da'i da ke zuwa daga can, shi ne uban duka ba sai na gaya muku ba. Malam.
Bayyana shi da shi, an ambace shi da shi, Allahu akbar, annabi bai kasan haka ba.
Kar ku bari su cika ku da zance, ai maganar komai a takaice. Banda Batulu ta ce ko kasance za ku gada ba ku san Allah ba.
Kar ku bari su cika ku da zance, ai maganar komai a takaice, sanda Batulu ta ce ku kasance za ku ga da ba ku san Allah ba.
Ga wata soyayya a makancewa ne ya da uwa a kudurci, mai nema tilas ya ɗimoce ko bai fara ganin hanya ba. Ɗauki ka kai gaba soyayya ce wacce cikin ruhi ta kasance, sanda idan bawa ya makance ba zai san gaba ko bayan ba. To jama'a yau zan muku zance in Allah ya nufa ya amince, masu abun kuma so mu kaɗai ce kar ku jira su ba za su iya ba. Duk wata ya da taɓo ta kasance kowa ce ko da ‘yar wace, maulati ko kamar wata barce wadda idan su ba zai gane ba. Ta fi sani ta zarce kwatance sai dai imani ya kudirce, ku ta faɗa musu har su amince ko da kansu ba zai ɗauka ba. Nana Batulu muradin rai ce wadda cikar zati ta suturce, sanda ta bayyana sai ta kasance ta fi mutum ba ta kai Allah ba.
Shi ne isa, shi ne isasshe, shi ne cika, shi ne cikakke.
Shi ne isa, shi ne isasshe, shi ne cika, shi ne cikakke.
Sarki ya tabbata ga zatin mai gidana, mai mun ya ƙara ya ninka ta goma shina. Shi ne murabbi uba kuma malamina, hasken jikina. An gama rabotin da sansa ya zama rabona haka.
Shi ne isasshe.
Ga sansanin sarautar Allah cikakke, hasken ruhinsa zati wasakakke. Dangi kuma samu ɗau saiti da kake, mai take yanke, sai inda sansa za ka zamo tsallakakke haka.
Shi ne cikakke.
Ba khaliki ba ba makhalukin kama ba, ko malamin arufai bai san shi duba. Duk wanda ba shi ba to bai kai ya shi ba, can ba a can ba, nan ba a nan ba, wannan ma ban faɗa ba haka.
Shi ne isasshe.
Shi ne kaɗai wanda bai taɓa kishiya ba, in ka ji laula ka ba ta waninsa ce ba. Sunan ya ɗauka da siffa ba kama ba, ban ce da ku ba. In rai ya ɗauki rai rai ne ba jiki ba muje.
Shi ne cikakke.
Magana yake kamar ba shi ke faɗa ba, tafiya yake kafafun ba su taka kas ba, kai sai ku gaisa a ce ba shi ya zo ba, shi ba a shi ba, wannan ta sa ba zai zama jasadi guda ba.
Shi ne isasshe.
Ya goya ɗan adam bai bar aljani ba, ya ja mala'iku ba tawaga guda ba, ba wai a nan gurin koko guri kaza ba, an tsai da duba.
Ji shi yake ji, gani bai gan shi, duba haka.
Shi ne cikakke.
Dangi, mu ɗauki daidai ƙirjin mu kunji, in zuciya ta rikice sai ta yi ta kwarji. Ba kai kaɗai ba ne in har ka ji naji, haka duk muke ji, shi shamakin zukata yake almunaji.
Shi ne isa, shi ne isasshe, shi ne cika, shi ne cikakke. Sura kamanniya da fuska rantsattsiya, a ruwa wanzanciya, bato da amintacciya.
Mutuncinku ya sa ilahu ya mutunta halitta, karamcinku ya sa ya ɗaukaka ta ya zaɓe ta, wadatar ku ta sa yake ta samar da bukata, yana ba da dukkan rabo ta hannunku gaba ɗaya. Batulu uwa ce ga masu sallah da salati, Batulu aminci ga haihuwa har da wafati, Batulu ake bi a samu sirri da sabati, a ce mata at-tahira, a ce mata yardanciya. Ana maganar shugaba ta matan aljanna, iyakar girman abin da Allahu ya nuna, a mata ta biyunta babu koda an auna, mukaminta daban da nasu, ita ce wanzajiya. Halarto tafiyar ta dan uwa ga ta azati, tana wani ɗaukar ido, tana ɗaukar sati, tana wani sheki da walwali ko wani minti, tana sauya sufa cikin salon ahalul baiti, tana yin wani tarsasi na hasken malakuti, tana feshin walkiya da kamshin habarati, tana yin wani falfali kamar wani yakuti. Halarto daidai zaman ta goyon da ta zauna, ga hangi irin suturar ta komai an auna, tino kambin kanta, kalli zoben ta kazana, mu hango madarar farin idanun ta mu nuna, farin yayi fari, bakin sidik ne sun zauna, muƙaddar gashin girar ta, wayyo Allah na, da tsaiwar hanci irin na annabi za mu tuna, idan ta yi wani murmushi ta yaka ga bakinta, da hasken da yake fita ya nuna bushiryarta, kamar an dasa kankarar ruwa a haƙoranta, tana zuba kamshi idan ta furta kalamanta, idan ta yi magana ko ho babu kamarta. Ka kai ana maganar binta kurin ido, yan uwa mu ƙara halartota, mu hango wata kwalliya da fuska zagayayya da haiba wanzajiya, kamala zaɓaɓɓiya, jamala rayayya, da suraren tsantsiya, da murya shiryayya wa shirya tsararriya, da tafiya kamammiya. Da first lady zan kira ta yau ba na temple, da silence fence ɗinta wanda ke ɗaukar dimple, gwana a gurin kwalliya kuce very simple. Ina ma mu ga garkuwar halitta baki ɗaya.
Sura kamanniya da fuska rantsattsiya, a ruhi wanzanciya, bato da amintacciya.
E, a iya tunaninsu ne,
A iya karatunsu ne,
kuma karɓi daidai da mu daga da'irar arufai, in kai ya kulle yana rasa gane aikinsa ne.
A iya karatunsu ne,
Ko kuma mu hutar da kanmu mu je gurin malamai, duk dai da su ma ɗimaucewa suke kansa ne.
A iya karatunsu ne,
Wani sai ya ce da kai dan maka ne karatu ya yi, kabarinsa na Madina, a irin bayaninsu ne.
A iya karatunsu ne,
Ko kuma a ce sahabbai sun rayu da mubajjali, har ga gida da matansa ana gani bayyane.
A iya karatunsu ne,
Wani ma ya ce ya ga annabi sun yi yaƙi da shi, kuma gaskiya yake don motsin jikin nasa ne.
A iya
Wani ma ya ce an zubar da jinin jikin shugaba, amma ina taban babu abu ya ko bayyane.
A iya karatunsu ne.
Wani ma ya ce ya ga annabi sun yi zance da shi, amma a sannan yana sallah a ɗakinsa ne.
A iya karatunsu ne.
Nan gashi can gashi nan ma gashi da jiki guda, aiki daban-daban, lallai kam abin sirri ne.
A iya karatunsu ne.
Ya fito a fili ya ɓuya a ɓoyuwa shugaba, ya zamo tajalli na nuru zati aikinsa ne.
A iya karatunsu ne.
Zahra zauna matsayinki ba a ƙara irin taki.
Zara zauna matsayin ki ba a ƙara irin taki.
Zahra mai babban tafki babu komai a gabanki, kin wuce su da girmanki, baɗiyar da ta riske kike kaɗai kan matsayinki. Mustapha ne babanki sai da ce mamarki, Mumina kuma kakar rahimi ne kakanki, ga mijinki kamar zaki. Hasanai ko ‘'ya'yanki salihai jikokinki, sadiƙai baffanninki ummahatu iyayenki. Ashabu kowa naki shehunai duk mabiyanki, imamai kafu asalinki, an riga an zaɓe ki. Rabbu ya daga gadarinki ya cika miki haskenki duk isa takalmanki. Ɗaukaka kwa mayafinki martabobi sitirinki daraja kwa makwancinki matsayi ne bargonki. Ga risala a gabanki ga nubuwa bayanki ga wasila damanki ga fadila a hagunki. Zahara kin fita da fitarki mai nufin Rabbu ya bi ki masu sanda su soki an yi aljanna gidanki. Ga buraka ga doki hauki je mu bufayenki. Za mu ɗau duka garar kiran kiyama mu biyo ki mi tarera kasidin ki mi ta buɗa a gaban ki har mu kai ki masaukin ki sayyida alfarmarki. Ai hakan dan kadarinki kar a kyala masoyanki mi zaman tsabu a gidanki mu da kara muka san mu da kara muka san.
Ambato ba mu da aiki na nace mana gana ki mi ta yi da umarnin ki dan isar
alfarmarki. Allah ya kai mu Madina
Annaba za mu Madina.
Dan arzikin Zahara'u.
Annaba kai mu Madina. Gobe za mu Madina yan uwa.
Ga mu nan a Madina ‘yan uwa. Assalamu ala farkon abin da ya faru gabanin faruwa. Assalamu ala ƙarshen abin da ya wanzu a bayan wanzuwa. Assalamu ala hasken da ke kadare ya zamo tamkar ruwa. Assalamu ala najmil huda sannu annabi zatin garkuwa. Sallama ga mabuɗin gafara wata duk sakalaini madogara. Sallama ga dalilin duniya da kiyama sirrin shatara. Sallama ga abin neman rabo gayatul ajisadi majikira. Sallama ga hakikar Adamu mai wa kowane zati sutira. Assalamu alaika wazifatul alamin natijar rayuwa. Assalamu alaika inayatul rajihina abin yin garkuwa. Assalamu alaika sa'adatu salihin mabudin samuwa. Assalamu alaika rahimu mai nannadewa halitta damuwa. Assalamu alaika jikin da Allah ya kaga dan shi shi kadai. Assalamu alaika silar buwayar sarautar mai duka kai kadai. Assalamu alaika wadatuwar zuljalali gabayi babu dai. Assalamu alaika na yau da gobe da jibi da gata da dai da dai. Assalamu alaika mafi wadata da Allah tun ba samuwa. Assalamu alaika jikin da Allah ya bayyana da shi karuwa. Assalamu alaika mamallakin rayuka mai tsarkake rayuwa. Assalamu alaika rabar rabauta mabudin kowace saduwa. Assalamu alaika safinatul judi judil judi matabbata. Assalamu alaika fidanatul aqilina gadarar yan wuta. Assalamu alaika madogarar duk abin da ilahu ya ambata. Assalamu alaika ra'ufu gatan halitta tasiri nata. Assalamu alaika najibu jahul wujudi na Allah sha'ado. Assalamu alaika a ran kiyama ga kai ne komai zai gudu.
Assalamu alaika salahu sulhin ibadi da rabbu a gwargwado. Assalamu alaika karimu mai sa fushin Allah ya zamo ado. Assalamu alaika da kai ake kaga tushen kowace faruwa. Assalamu alaika da kai ake janye nisan kowace saduwa. Assalamu alaika da kai ake sauƙaƙa wa halitta rayuwa. Assalamu alaika da kai ake warware matsala har damuwa. Assalamu alaika da kai ake buɗe ƙofar kowace kasuwa. Assalamu alaika da kai ake juya jari take ya hauhawa. Assalamu alaika da kai kadai ne ake jin daɗin rayuwa. Assalamu alaika da kai ake jingina sannan sama ta ruwa. Ya muradin kowace zuciya, gani dai a gaban ka da ambato. Ya mabuɗin kowane arziki, ga masoyin nan da ya tabbato. Ya dalilin kowace ɗaukaka, mai sanya na ɓoye ya furfuto. Ya mai dasarai a cikin jiki, ka kula mu da kanka mu tabbato. Ya Allahn duban talikai, kar a gyara jikinmu ya sha ƙasa. Ya alƙiblar wahadaniya, ji da mu kar ka mu je bisa. Ya nural haƙƙi, a san da mu kar a bar mu a baya mu je bisa. Ya mai jin kai mai tausayi, ka kira mu ka ce mu maso kusa. Ya mai yin babban taimako, taimaka mana ya nurin zalam. Ya mai yin aikin gafara, ka haɗa mu da ku subul salam. Ya mai yin gwagwabar rabo, bayyana mana kanku a ya salam. Ya mai buya mai bayyana, daga ku muka zo Badar tama. Sirrin kudusi ya tsarkake mu a rai da jikin mu gaba ɗaya. Ruhin rububiya so muke jin mu kar ya ji motsin duniya. Ya mai rahamaniya, kamar da ganin mu cikin ka a kulliya. Ka tsaya mana annabi, so muke mu ga ka karɓe mu gaba ɗaya. Ya annabi, wannan zuciyar tawa ne maka kyauta tintini. Fata na kai mata sutura wadda baka sa ta jikin wani, sai mai ƙaunar ka da gaskiya wanda bai duban aibun wani. Maulana, in ka riƙe ta gunka ta tabbata babu gunaguni. Maulana, ku mata arziki, ku raba ta da nafsu gaba ɗaya. Maulana, ku mata garkuwa, ku tsare ta da afkawariya. Maulana, ku mata kwalliya ta ado da limanar gaibiya. Maulana, fidda rabon wanin ka a raina kulli da kulliya. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.